18. Kabiru gyaran murya ya yi don ba ya so Sajida ta jiyo ta. Yasmin kuwa tana lalubar iska ta ce, "Abba kai ne? Lafiya kike ƙwala wa Umman kira, mai za ta miki?" "Abba, motsi nake ji a ɗakina kuma na san ba kowa tunda su Mama sun fita. Sai ki juya ki koma ba kowa, ni ma yanzu zan fita aiki, Ummanku bacci take, kar ki takura mata." "Abba, bari na je wajen Umma, ba na so na zauna ni kaɗai tunda fita za ka yi." Yasmin ta ce tana ƙiƙƙifta ido, duk abin da yake tana kallon sa. Har bakin ledar da ke duƙunƙune a hannunsa kallonta kawai. Ganin ya nufo wajenta a hankali ya sa ta ɗaga murya tana ci gaba da lalubar iska. "Da ka ji Abba, zan je wajen Umma na zauna da ita don Allah." Dab da ita ya tsaya, jikinta ya kwashi wani irin rawa. Numfashinta kuwa ya fara barazanar ɗaukewa a lokacin da ya kai wa wuyanta shaƙa da ƙarfi. Kafin ta yi tunanin ihu ya matse bakinta, fuskarsa dab da nata ya fara magana daidai kunnenta. "Na rantse da Allah duk ranar da kika buɗi bakinki kika fitar da sirrina Yasmin, sai na kashe ki. Duk wani motsinki, duk wani abu da kike yi ina kallon ki Yasmin. Wannan ya zama rufaffen sirrin da za ki binne a zuciyarki har ki koma ga mahaliccinki. Yasmin, idan har zan iya sadaukar da abubuwa masu muhimmanci don na kawo wannan matsayin, kau da ke tamkar kashe ƙuda ne a wajena. Yasmin, Yasmin, ki iya bakinki. Ko tari kika yi ina kallon ki, kin ji mai na ce ko ba ki ji ba?" Yasmin da ta ji numfashi na mata wahalar shaƙa kai kawai take gyaɗawa. Don ba ƙaramin shaƙa ya yi mata ba, idan ban da rawa ba abin da jikinta ke yi. Yana sakinta ta zube a ƙasa ya ja da baya yana kallon ta. Don a yanzu ya tabbatar wa kansa ba ta gani, don da tana gani da ko yaya ne za ta nuna alama a lokacin da ya kai mata shaƙa a wuya. Amfani da maganin ba zai masa wani amfani ba, ƙila a gaba. Ya san ya gama tsoratar da ita, da ko wuƙa aka saka mata a wuya ba ta isa ta tona masa asiri ba. Duk da ko ba ta tona ba, ba zai samu irin kwanciyar hankalin da yake so ba, tunda har akwai wacce ta san sirrinsa. Sannu a hankali zai kau da Yasmin cikin ruwan sanyi, yanzu abin da zai saka a gaba shi ne yacce zai samu kan Sajida. Sai yadda ya yi da ita, don waɗannan surutan da take masa na neman ɗaga masa hankali. Gani yake yau da gobe za ta iya jefa zargi a zuciyar su Yaya Abu. Da wannan ya juya ya bar ɗakin Yasmin ɗin, har zai wuce ɗakin Sajida sai kuma ya ga rashin dacewar haka. Don a daidai wannan lokacin ya kamata ya nuna mata kulawa. Sai ya ji tsananin tausayin halin da take ciki da wanda za ta shiga nan gaba. Sai kuma ya tuno daular da yake ciki sai ya yakice tunanin haka a ransa. Ya tura ƙofar a hankali ya shiga ɗakin. Yamutsa fuska ya yi sosai yana sosa hancinsa saboda warin da ya shaƙa, ya hango Sajida a tsakiyar gadon. Ta warware ƙafarta idonta jawur, hawaye kawai ke bin gefen fuskarta. Sai da ya isa gaban gadon ya ji wani irin wari. Wajen da Sajidan ke kwance kamar a jiƙe ma kamar wacce ta yi fitsari. Duk yadda ya so ya daure sai ya ji ya kasa, sai da ya toshe hancinsa yana "Subhanallah. Sajida, fitsari kika yi a kwance? Ko kuwa kashi?" Sajida, kallonsa kawai nake, hawaye na gudu a fuskata. Daren jiya bacci bai ga idona ba, saboda kwana na ina sosa gabana. A yanzu ruwan da yawa yake zubo min, mai mugun ƙaiƙayi da ɗoyi. Banda wani irin zazzaɓi da ya rufe ni. Duk wannan halin da na shiga, mijina uban 'ya'yana shi ya jefa ni a ciki. Na ɗauka zai shigo ɗakina jiya, sai ga shi bai shigo ba. Haka na kwana ni kaɗai ina susa da kuka, daga kwancen da nake na tsine wa Kabiru ya fi a ƙirga. Na so ina da ƙwarin da zan iya kai kukana wajen mahaliccina, sai dai duk yacce na so na ɗauki jikina na kasa. Don ji nake kamar zare min duk wata lakka da ke jikina ake. Idan akwai abin da nake iya yi bai wuce kuka ba, ko sallah kasawa na yi. Haka na kwanta ina numfarfashin azabar da nake ciki. Ko da gari ya waye addu'a kawai nake wani ya shigo ya taimaka ya ɗaga ni. Don inda nake kwance a jiƙe yake, ina iya jin yacce gabana ke fitar da ruwa mai wari. Da ni kaina shaƙar warin nake, ba zan iya binne sirrin nan a zuciyata ba.
Gani nake mutuwa na iya min sallama a kowane lokaci. Ya zama dole na faɗa wa wani cutar da Kabiru ya min. Ina jin motsin su Annur 'yan makaranta, na ɗauka za su leƙo don su gaishe ni. Sai na ji Kabiru duk ya kaɗa kansa a kan su tafi makaranta kar su makara. Haka na ci gaba da kwanciya ina kiran sunan Allah a zuciyata. Don shi kaɗai gare ni da zai iya taimaka min, duk da na san wannan yana cikin ƙaddarata. Ban isa na kauce wa abin da Allah ya rubuta min ba. Shigowar su Yaya Abu ya sa ni ɗan ji sanyi a zuciyata. Duk da halin da nake ciki, so nake ko yaya ne na miƙe zaune na zaunar da yayata na faɗa mata halin da nake ciki. Sai dai suna shigowa a gurguje suka tsaya, ba su ma tsaya duba halin da nake ciki ba. Suka fice daga ɗakin. Ba ni da ƙarfin buɗe bakina na musu magana, haka na ci gaba da zubar hawaye ina tausayin kaina. Fitarsu ba daɗewa na fara jin muryar Yasmin. Take tunanina ya bani ƙila Kabiru ne yake son cutar da ita. Hankali a tashe na fara ƙoƙarin miƙewa. Iya sanina ban nuna wa Kabiru na san sirrinsa ba da har zai taɓa Yasmin. Na san yanzu ba kowa a gidan, duk yacce na so na miƙe kasawa na yi. Don ba ni da ƙwari. Magana ma da nake ba fita yake yi ba, haka na kwanta na rinƙa roƙon Allah a zuciyata. Har na ji motsin buɗe ƙofata, na ga Kabiru ya shigo ɗakin. Na zuba masa kallonsa, hawaye na gudu a fuskata. Yadda yake toshe hancinsa ya sa na ji wani irin azababben kuka ya ƙwace min. Shi ya jefa ni a cikin halin nan, ya kwanta da kare ya zo ya kwanta da ni. Ya san cewar halin nan da nake ciki shi ne sila, amma yake toshe hancinsa saboda yana jin wari. Ƙila daga haka, idan ya ga ba zai iya ba sai ya sake ni. Tunda ba ni da abin mora, ba zan masa amfanin komai ba, ya riga da ya yi kuɗi da ni. Hancinsa ya ƙara toshewa yana, "Sajida, wannan wari daga ina haka?" Ka fi kowa sanin warin daga ina yake fitowa, Kabiru. Ka cutar da ni, mai na maka da na cancanci haka daga wajenka? Duk mutanen duniya ka rasa da wa za ka yi kuɗi sai ni? Motsi kawai bakina ke yi, ashe maganar ba fita yake ba. Haka ne ya sa na ƙara rushewa da sabon kuka. Hannuna da nake ji kamar ba nawa ba saboda sirrantar da ya yi, na daure na yaye bargon da na rufe jikina. Kabiru ya ja da baya yana, "Sajida, mai nake gani haka?" Ban san mai ya gani ba, amma na san gabana yake kallo da nake jin iska na shiga na kamar ana buɗe ni. Har lokacin ina jin ruwa na ɓulɓulo min. Hannunsa na rawa ya jawo bargon ya rufe min jikina da sauri yana, "Sajida, ba mu ga ta zama ba, ya zama dole na kai ki asibiti. Wane irin ciwo ne wannan? Kin ga yadda jikinki ya yi rami kuwa? Subhanallahi, tashi tashi na taimaka miki ki gyara jikinki mu tafi asibiti." Ya fi san cutar ba ta asibiti ba ce. Ya fi san shi ne silar shigata wannan halin. Ya fi san duk asibitin da zai kai ni ba mai min magani, shi ya san mai ya aikata min. Da ido na rinƙa bin shi yana toshe hanci ya shiga banɗaki, ba jimawa ya fito. Ganin na kasa tashi ya kinkime ni, duk jikina da nauyina haka ya sure ni ya kai ni banɗakin da ke ta ƙamshin Dettol. Wallahi da a ce ina da ƙarfin da zan miƙe da da hannuna zan kashe Kabiru. Saboda mugun tsanarsa da ke fita da duk fitar numfashina. Hancinsa a toshe ya wawwatsa min ruwan, kusan shi ya saka min kaya. Don ko tsayawa ba na iya yi. Yana gama saka min kaya ya yi waje, mintuna a tsakani sai ga shi ya dawo da flask ɗin shayi. Sai jera min sannu yake. Ƙarara saman fuskarsa kamar mai tausayina, kamar ba shi ya jefa ni a wannan halin saboda son zuciya da son duniya ba. Ban iya shan shayin ba, haka ya ajiye ya yi waje, yana bari ya je ya shirya ya dawo mu tafi. Kabiru jikinsa rawa kawai yake da ya baro ɗakin Sajida. Hankalinsa ya yi mugun tashi da ganin yacce gaban Sajida ya rarike. Bai taɓa tunanin haka jikinta zai yi ba, don matar Rabi'u ba haka take jin jiki ba. Ko shekaran jiya da suka shiga ɗakin da aka killace ta bakinta ne kawai karkace kamar mai ciwon ɓarin jiki. Ya so ita ma Sajida a ce hakan ce ta kasance mata.
Abin da ko wata bai rufa ba, ina ga nan gaba. Wayarsa ya ɗauko ya hau neman Rabi'u a waya, yana ɗagawa ya hau magana ƙasa-ƙasa yana, "Rabi'u, ka ga yadda gaban Sajida ya rarike kamar rijiya yana fitar da ruwa mai ɗoyi tun ba a je ko'ina ba? Ban taɓa tunanin haka jikinta zai yi ba, na ɗauka iya ruwa da ƙaiƙayin za ta yi ta fama da shi, ban kawo mata haka ba. Abokina kana da matsala wallahi, yanzu da ka kira me kake so a yi? Bayan aikin gama ya riga da ya gama, kai dai ba burinka ka samu kuɗi ba kuma ka samu. Me kake ɗaga wa kanka hankali kuma? Ai yanzu kyautata mata za ka yi ta yi. Yanzu ba abin da za a iya yi a kai." Rai a ɓace Rabi'u ya fara magana, "Wai ni kam dole na maka a kan harkar nan ne? Da kanka fa ka kawo kanka, da amincewarka aka ma aikin nan. Mai ka yi tunani za ka samu kuɗin a banza ne? Ka je ka ci gaba da kulawa da ita, ba abin da za a iya yi a kai. Da ka samu ma an bar maka ita a raye, wasu kashe su ake yi." Kafin Kabiru ya yi magana Rabi'u ya katse wayar. Kabiru yawun da ya cika bakinsa ya je ya tofar a banɗaki ya dawo ɗakin ya zauna a gefen gado. Tausayin Sajida kawai ke ɗawainiya da shi a zuciyarsa. Ina ma Yasmin ce a cikin wannan halin, tsoronsa ɗaya kar gabanta ya fara fidda tsutsa. Tsoronsa ɗaya kar Sajida ta zargo shi. Idan ya tuna yadda ya ga gabanta sai ya ji tsigar jikinsa na tashi. Haka ya ƙaraci zamansa a ɗaki ya shirya ya fito ya nufi ɗakin Sajida. Don ya kai ta asibitin, don ba ya so Sajida ta zargi yana da hannu a abin da ya same ta. Yana shiga ɗakin ya ga Yasmin a zaune a gefen gadon kanta a sama. Ita kuma Sajida na ta zubar hawaye. Cak ya tsaya yana kallon Yasmin, ya aka yi ta kawo kanta ɗakin Sajida? Anya yarinyar nan ba ta gani? Rai a ɓace ya fara magana yana, "Ke waye ya kawo ki ɗakin nan?" Yana sauke su Sajida bai zame ko'ina ba sai wajen shugabansu. Don tun yana asibiti Rabi'u ke kiransa a waya a kan ya zo akwai ganawar da za su yi gaba ɗaya da shugaba. Yana isa wajen ya canza kayan jikinsa kamar yacce suke yi idan za su shiga wajen shugaban. Rabi'u kawai ya sani a cikinsu, sauran ba wani sanin su ya ba. Yana shiga ya yi abubuwan da suka saba yi kafin ya zauna a gefen Rabi'u da ya yi wani irin shigarsa. Sai da shugabansu ya yi tsaface-tsafacensa kafin ya zauna shi ma. Ya fara yi musu bayanin dalilin da ya saka ya nemi su zo gaba ɗaya. Irin abubuwan da yake buƙatar su yi ɗaya bayan ɗaya ya rinƙa kiransu yana faɗa musu abin da za su kawo da abin da za su yi na wannan watan. Rashin bin dokoki da aiwatar da abin da ake so a yi na iya zame musu matsala. Kabiru da har yanzu yake jin sa kamar baƙo ya kasa sabo da sababbin dokokin waje ɗaya. Ya tsira wa ido, duk yana jin abin da shugaban ke faɗa wa sauran. Abin da ya ce Rabi'u ya yi ya sa shi ɗago da kansa da sauri yana ƙara jin maganar na maimaituwa a kunnensa. "Ka nemo mahaukaciya da ka tabbatar da ta daɗe tana hauka ka kwanta da ita. Ka saka tsumman nan ka goge mata gabanta da shi sai ka kawo min. In dai ka yi haka ba ka da wani matsala da dodo, arzikinka zai ci gaba da hawa ne kawai." Sunansa da shugaban ya kira ya sa ya ɗago yana ɗan jin faɗuwar gaba. Yana tsoron a ce ya yi abu mai wahala. Ko da ya fara zayyano masa abubuwan da zai yi, ko da ya gama zayyana mai, bai ba shi fuskar da zai magana ba ya ce ya tashi ya ba shi waje. Sai da duk ya gama suka tashi gaba ɗayansu suka fara zagaye wutar da ke ci a tukunyar ƙasan da ke tsakiyarsu. Sai da suka gama suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya. Kabiru gaba ɗaya hankalinsa ba a jikinsa yake ba har suka fito daga wajen. Kabiru ya shiga motar Rabi'u ya zauna tare da dafa kansa yana tunanin ta inda zai fara. Rabi'u ya taɓa shi yana, "Ya dai? Na ɗauka da na nemi wancan yarinyar ta baya shi kenan na gama. Ta ina zan soma wannan aiki kuma? Yanzu tsoro nake ji na yi wannan wankan a gidana. Yayar Sajida tana gidan, ina gudun tsautsayi ya sa ta ji motsi ta leƙo ni." "In ba ka shawara?" Rabi'u ya ce yana kaɗa makullin hannunsa. Kabiru ya yi saurin gyaɗa kansa yana, "Ka ba ni shawara Rabi'u, ba na so na ƙara kwanciya da kare wallahi."
Hankalina ya tashi da yadda na ga gaban Sajida na fitar da ruwa mai ɗoyi. Ba ka ga yadda ta zabge ba, ba na so Sajida ta ɗago ni. Ka ƙara aure kawai abokina, ka auri yarinyar da za ta maka biyayya. Ka rinƙa samun abin da kake so a jikinta, idan ka gama morarta sai ka sake ta. Haka za ka yi ta yi har ka tsallake wannan matakin ka zo namu matakin. Ko zan ƙara aure Rabi'u ba yanzu ba, Sajida take kan ganiyar rashin lafiyarta. Bai kamata ba. Kamata ya yi na bari a ɗan kwana biyu sai na bijiro da zancen ƙarin aure. Amma ina fito da maganar aure yanzu za ta zargi don larurar da take ciki ne. To shi kenan sai ka san na yi, ai ba dai a so ka tsallake duk sharaɗin da aka baka. Yanzu dai abin da za a yi ka fi ni sanin 'yan mata, 'yan matan nan kai za ka nemo min na samu na yi na wannan watan. In ya so nan da wata 2 sai na bijiro da maganar ƙarin aure. Ka ga ba mai zargi na, ba abin da yanzu yake ɗaga min hankali sama da wannan wankan ƙarfe 1n da zan rinƙa yi. Bayan gidan. Da yayar Sajida ba ta gidan da ba ni da matsala tun da Yasmin ba ta gani. Mai zai hana to ka canza mata ɗaki, ma'ana tun da Sajida yanzu ba lafiya gare ta ba. Sai ka nemi ita yayar ta rinƙa kwana da ita, ka ga da haka za ka samu ka yi abinka. Sai a lokacin Kabiru ya ɗan samu natsuwa shawarar da Rabi'u ya ba shi. Ba su rabu ba, sai da Rabi'u ya nemo masa 'yan mata biyu ta hanyar irin 'yan matan da yake mu'amala da su. Suna zuwa suka tsadance. Ɗaya bayan ɗaya zai neme su, saboda son abin duniya duk suka yarda. Suna ganin yawan kuɗin da za su samu. Kabiru kuwa ya shige banɗaki ya shafa maganinsa ya fito.